Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan bawan Allah Ali Dahiru Mangal da ya taimaka mana a cikin wannan gidauniya tashi. An mun zo asibitin nan, an yi mana awon fitsari, an yi awon jini, an ba mu kati, ba mu biya ko kwabo ba. Ga aiki an ba mu biya ko kwabo ba, kuma ga magani za a ba mu da yardar Allah. Muna godiya gare shi, Allah ya ƙara buɗi na alhairi, Allah ya ji kan hajiya kuma.
Gidauniyar Alhaji Dahiru Bara'u Mangal ta ɗauki nauyin tiyata da magani ga masu lalurar hernia da yanar ido da sauransu. A ranar Asabar 26 ga watan biyu shekara ta 2022, gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dahiru Bara'u Mangal ta ci gaba da aikinta na kula da marasa lafiya na yin tiyata da ba da magani ga masu fama da lalurorin kala daban-daban kyauta. Gidauniyar dai tana gudanar da aikin duba marasa lafiya sau uku a kowace shekara, ya kuma shafi kowa da kowa, maza da mata. A kowane zango na cikin shekara na gudanar da aikin gidauniyar, bisa ga ƙididdiga tana yi ma sama da mutum 1,000 aikin tiyata tare da magani. Domin ba su iya tantance yawan mutanen da ke zuwa a lokacin da ake gudanar da wannan aiki. Illa iyaka duk wanda ya zo za a yi mishi rajista. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun gidauniyar da Mobile Media Crew ta zanta da shi, Alhaji Kabir Hussaini, ya bayyana irin ayyuka da tsare-tsaren gidauniyar, inda ya ce aikin gidauniyar ya fi ba da muhimmanci ɓangaren kula da lafiyar al'umma.
Yanzu haka muna General Hospital ta nan cikin garin Katsina. Muna ci gaba da aiwatar da aiki na hernia da hydrocele da ake yi yanzu haka na kwata ta farko ta shekarar 2022. Aiki ne wanda dama ita wannan gidauniya ta Ɗahiru Bara'u Mangal Foundation ta saba yi duk shekara. A wannan shekarar ma cikin ikon Allah gashi Allah ya kawo mu ana yin aiki na kwata ta farko, wato first quarter kenan na wannan shekara. Ana cikin gudanar da aikin yanzu haka na hernia. An yi ma mutane masu matsalar ido a eye center da ke nan cikin garin Katsina. Ana cikin yi ma mutane masu matsalar fitsari a asibitin orthopedic. Kowace asibiti duk mutanen da suka zo ana tantance su. Ko mutum nawa aka samu masu wannan matsalai, za a ɗauki nauyinsu daga maganinsu, surgery ɗinsu, kuɗin gadonsu har zuwa lokacin da za a sallame su. Kawowa yanzu an yi wa mutane kamar kimanin 700 daga aikin ido, aikin fitsari da aikin ita wannan hernia da hydrocele ɗin. An yi wa mutum sama da 700 sun amfana da wannan abu.
Wanda suka amfana da aikin tiyatar da gyaran idon sun bayyana farin cikinsu tare da godiya ga gidauniyar ta Alhaji Dahiru Bara'u Mangal.
Sai dai in saka godiya ta in ce Allah sa albarka, saboda an taimake ni a bisa taimako 100%, saboda idan na ce ni zan kashe kuɗin nan, kuɗin nan masu dama ne, amma an mana aikin nan kyauta. Magani kyauta, operation kyauta, ƙarin ruwa kyauta, ba tare da na saka ƙwandala ta a ciki ba, kuma kati kyauta, allura kyauta.
To shekarar ka nawa da wannan lalura?
Shekarar nan wannan a ƙarshe ma a bata 5.
Gidauniyar na gudanar da aikin duba marasa lafiya a ɗakin kula da ƙananan yara na babbar asibitin Katsina, wato General Hospital Katsina.